Yau dai a filin naku za ku ji cewa wato Musa Iliyasu Kwankwaso ya zo da wani sabon tonon silili, musamman ma akan wato wasu kuɗaɗe da aka yi handama da babakere da su, wanda sun kai darajar naira biliyan 10. Wannan dai ya biyo bayan yadda wato ake wani sabon zargi. Wannan dai zargi da Musa Iliyasu Kwankwaso yake yi, yana yin sani akan wato Kwankwaso. Kwankwaso dai cikin zargin da wato shi ainihin Musa Iliyasu Kwankwaso yake yi ma wato shi Honorable Musa Kwankwaso. Wannan dai zargi da yake masa musamman ma a wannan lokaci ya biyo bayan abin da yake cewa wato tun tsohuwar gwamnatinsa ya go akwai wasu bashi da ake bin sa, amma kuma sai gashi daga bisani kuma ya zo a wannan sabuwar gwamnati ya fara rubuce-rubucen cewa wa'innan tsofaffin bashin a wannan lokacin za a biya su. To sai dai Musa Iliyasu Kwankwaso tuni yayi wani bayani inda yake mai cewa duk wanda ya sake ya anshi irin wa'innan kuɗaɗe, to ta kansu za su fara duk lokacin da Gawuna Garo suka ƙaruso. Na ɗaya daga cikin abin da Musa Iliyasu Kwankwaso ke ƙorafi a kai, inda yake mai buɗe baki yake cewa tabbas duk wanda aka tura mai kuɗi musamman ma a kamfaninsa, to ya rubuta ya aje, duk lokacin da Gawuna Garo suka iso, to tabbas za su karɓo wa'innan kuɗin babu gudu babu ja da baya. Wannan na ɗaya daga cikin zarge-zargen da Musa Iliyasu Kwankwaso yake yi. A nasa jawabin har akawun number ya jero, inda yake magana akan cewa ire-iren irin wa'innan kuɗaɗe sun san akawun ɗin da aka zuba su, kuma wa'innan akawun ɗin da aka zuba su suka faɗi sunayen akawun ɗin kamar yadda yake. To amma sai dai bai faɗi sunayen masu wannan akawun ba, lambobin ne kaɗai ya karanto a lokacin da yake ƙalubalantar Musa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan dai na zuwa ne tun bayan da ake ganin cewa akwai sabon zarge-zarge da ake yi ma gwamnatin Abba Kabir Yusuf. Wannan na ɗaya daga cikin dalilan da yasa suke zargin shi da cewa tunda sun ga cewa ƙarshen su ya zo, shi yasa suka fara wannan ayyukan a wannan lokaci. Wannan dai na ɗaya daga cikin zarge-zargen da Musa Iliyasu Kwankwaso yake yi masu. Ana dai ganin cewa wannan zarge-zarge tun bayan da dambarwa ta fara tun lokacin da suka je suka ɗaukaka ƙara a kotun farko da kotu ta biyu, wanda kuma Abba Kabir Yusuf a wannan lokacin bai samu nasara ba. Wannan na ɗaya daga cikin dalilin da yasa suka miƙe tsaye ganin cewa tabbas sai sun kawo ƙarshen Abba Kabir Yusuf a gwamnatinsa. Wannan na ɗaya daga cikin abin da yasa ake jira a wannan lokaci a ji ranar da za a yanke wannan hukunci na wato Abba Kabir Yusuf da shi da Nasiru Yusuf Gawuna. Tuni dai kotun ƙoli ta ƙi sanar da ranar da za ta yanke wannan hukunci, amma dai ta yi zaman farko inda ta saurari kowane ɓangare, inda take cewa tuni dai za ta sanar da ranar da za ta wato ƙalubalanci wannan shari'a, da za ta yanke wannan hukunci. Abin jira a gani musamman ma a wannan lokaci shine shin ko Abba Kabir Yusuf shine zai nasara ko kuma Nasiru Yusuf Gawuna? Domin kuwa tun kotun farko Nasiru Yusuf Gawuna shine yake ta samun nasara. Haka zalika ma da aka je kotu ta biyu, Nasiru Yusuf Gawuna shine da ya samu nasara. Amma dai yanzu abin da ya rage shine wato an shiga kotun da ake kira da ita sai Allah ya isa, wato kotun ƙoli, wadda Malam Bahaushe ke mata laƙabi da cewa duk inda aka yanke wani hukunci to sai dai ka dawo gefe kai Allah ya isa. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ake gani idan har Abba Kabir Yusuf bai samu nasara ba a wannan kotu, to lallai ta ɓare da shi kuma babu maganar labarinsa. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ake kallo musamman ma a wannan lokaci. Tuni dai ake ta ƙalubalanta shi, inda shugaban jam'iyyar na APC yake magana a cewa babu gudu babu ja da baya, duk wanda ya tabbatar da cewa ya yi rashin gaskiya, musamman ma aka same shi da hannu dumu-dumu na satar ƙuri'a, to babu lallai babu tilas, tabbas cewa kotu ce kaɗai za ta raba su da shi. Amma kuma ba su ce babu lallai babu tilas, amma kuma kotu ce za ta tilasta cewa a ba mai haƙƙi haƙƙin shi, inda yake wannan bayani. Abin jira a gani shine a wannan shari'ar tasu yanzu dai ko Nasiru Yusuf Gawuna ko Abba Kabir Yusuf. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke bamu.